Hakika wannan ita ce fitatta kuma sabuwa wacce za a saka muku a cikin wannan fitaccen series ɗin, wato mai dogon zango, Jamilin Jiddan. Ina makwaɗaita mabibiya waƙoƙin wato Sarki Nura M Inuwa? Hakika wannan karan za a fafata da sarki kuma fitaccen mawaƙin naku Nura M Inuwa tare da magoya bayansa, ko kuma mu ce ragowar mawaƙa irin su Ado Gwanja, Hamisu Breaker, Auta MG Boy da Salim Smart, Sadiq Sale. Dukan suna ɗaya daga cikin waɗanda za su yi cikin gasar waƙar Jamilin Jiddan, wacce Abubakar Bashir Mai Shadda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan sabon series ɗin wanda zai matuƙar ƙayatar da ku da ilmantar da ku da nishaɗantar da ku. Hakika tabbas har yanzu ba mu da confirming a inda wannan fim zai fito, a tashar Bashir Mai Shadda ne ko kuwa a sauran ragowar tashoshin, domin kuwa hakika manya-manyan daraktoci irin su Aminu Saira, irin su Abnur Entertainment da dai sauransu, hakika tabbas suna ɗaya daga cikin waɗanda suka sa hannu gurin fito muku da wannan shahararre kuma mashahurin fim, wato mai suna Jamilin Jiddan. Hakika tabbas kamar yadda muke sanar da ku, Jamilin Jiddan fim ne da zai matuƙar ƙayatarwa, duba da yanayin yadda manyan gwarazan mawaƙa suka hau kan wannan series, irin yadda suke fito muku da sababbu kuma fitattu. Wannan waƙa ta Nura M Inuwa an sake ta ne a jiya, wato Jamilin Jiddan, wanda a yanzu muke muku tallanta. In ka bi mu sannu a hankali har zuwa ƙarshe, za mu sanar da kai inda za ka lalubi fitatta kuma sabuwar waƙar Jamilin Jiddan ta Nura M Inuwa. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da ƙara kasancewa da mu, sannan barkanku da ƙara saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka, wato Official Ado Gwanja TV. Hakika wannan tasha za ta ke ƙoƙari gurin sanar da ku sababbu kuma fitattun waƙoƙi na mawaƙa daban-daban irin su Ado Gwanja da kansa, Nura M Inuwa, Auta MG Boy, Salim Smart, Sadiq Sale da dai sauran dukkanin mawaƙan da ka sani suna ƙoƙari gurin faranta muku rai a dukkanin kowace shekara. Duba da yanayin yadda Nura M Inuwa ya daɗe bai fitar da sabon album ɗinsa ba. Hakika ya kamata ka saurari wannan waƙa ta Nura M Inuwa, Jamilin Jidda, don kuwa ana tunanin cewa babu wani mawaƙi sama da shi wanda zai waƙe Jamilin Jiddan kamar yadda ya waƙe ta. Amma dai mai sauraro, abin da ka saurara ka sa mana a comment section. Kuma idan wannan yana ɗaya daga cikin zuwan ka na farko wannan chat mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna mana a comment, ka danna mana liking, ka danna mana subscribing da sharing domin samun dukkanin fitattun bidiyoyinmu da zarar mun dora na mawaƙa daban-daban. Wannan tasha ba a nan ta tsaya ba, za ta ke ƙoƙari gurin sanar da ku abubuwan da suka danganci Kannywood daban-daban da tsofaffin jarumai da kuma jaruman da suke tashi a halin yanzu. Kar ka manta dai, waƙar Jamilin Jiddan waƙa ce da aka sake ta a jiya, amma a halin yanzu mawaƙa guda biyu ne suka sake ta, wanda muka saka maka ta iya Nura M Inuwa a yanzu, wanda kuma insha Allah zuwa anjima ko kuma gobe za mu yi ƙoƙarin mu sakar maka ta Naziru Sarkin Waƙa, wacce a halin yanzu ita ma tana nan a kasuwa. Kamar yadda muka yi ƙoƙari gurin sanar da kai cewa za mu sanar da kai inda za ka lalubi waƙar Nura M Inuwa ta Jamilin Jiddan, za ka lalube ta ne a tasharsa da ke YouTube ɗinsa, Nura M Inuwa Official, ko kuma ka garzaya Instagram ɗinsa ko TikTok ɗinsa, wato Official Nura M Inuwa, inda za ka lalubi waƙar Jamilin Jiddan, bidiyo da audio wanda aka sake ta da kuma gurin dina daban-daban, inda a yanzu za ka ƙayaci da wannan sabuwa kuma fitattar waƙar tasa mai suna Jamilin Jiddan. Jamilin Jiddan ta kuce. Kuma kar ku manta kuna tashar Official Ado Gwanja TV. Ku kasance da mu a kodayaushe domin samun bidiyonmu daban-daban da zarar mun dora. Official Ado Gwanja TV ta kuce, ku kasance da mu a kodayaushe domin samun fitattu kuma shahararrun bidiyonmu na nishaɗantarwa da sanarwa, musamman ma akan jaruman Kannywood da suke a halin yanzu, mawaƙa kamar yadda muka sanar da kai. Official Ado Gwanja TV ta kuce, Official Ado Gwanja TV tashar kuce da za ku ke samun waƙoƙi daban-daban sababbu kuma fitattu a yanzu.